Arewa da muka tashi muka same ta shekara 40 da yan kai 50 muna ƙanana, ba ita ce arewar yanzu ba. Tsaro an shiga jarrabawa, tarbiyya ta lalace, fasikanci yayi yawa, kashe mutane yayi yawa, kuma sai mu zauna mu koma gefe mu yi ta kallo.
Akwai wani ɗan jarida da yake cewa shi ba yana ainihin nuna adawa da shigar ka siyasa ba ne, amma yana ganin idan ka shiga za a yi wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce malam na ana waɗannan abubuwa. Yana har ke ba da misali, watakila wata rana sai malam ya hau drum ana sa ana kiɗa, kuma malam yana riƙe da microphone yana ɗan rausayawa.
Ka san rashin fahimtar addini mai zurfi da rayuwa mai zurfi yana ruɗa wasu. Na farko abin da zan gaya maka shine, yanzu ba na yi minista ba?
Kai.
Da na yi minista, duk abin da ya ce zan yi na taɓa yi? Da ni aka yi convention, na tashi na yi? Ran da shugaban kasa ne yanzu ya je takara Gombe, ina kan drum din da aka yi takara, aka yi campaign, na karɓi microphone na yi magana akan drum din siyasa a cikin February 2020, ranar zaben. An yi rawa a wurin, na yi? Me yasa za mu duba dukkan harkan shugabanci, duk barna da ke ci ba mutane ya za mu magance ta ba, sai mu kalli kadai wata mafsada ko barna ƙwaya ɗaya a ciki? In mutum ya san addini, ya san akwai abu ke cewa lesser evil. Ba sai ina siyasa ba. Idan yau masu kai hari suka ce za su kai hari wata jiha a Najeriya, sai suka ce ga mutane mun kama su, mun kai hari, mun yi kidnapping mutum 100, wallahi ba za mu sake su ba sai Isa Ali Pantami ya yi rawa. Ba sai na shiga siyasa ba. In dai rawan da zan yi zai sa a sake su, wallahi zan yi rawa.
Ban cika magana akan siyasa ba sai abin da ya zama ba makawa. Ni ba dan siyasa ba ne, ban san siyasa ba, ban taɓa yin siyasa ba, ban taɓa zuwa cikin siyasa ba. Za ka ba na cikin masu da suka riƙe ciyaman ɗin jam'iyyar party, ba na cikin wanda suka riƙe sakatare, ban taɓa shiga meeting ɗin siyasa ba. Mu abin da muke shiga meeting ɗin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ban taɓa shiga
Yanzu abin da ka faɗa daidai ne, amma akwai justification. Historically, da yawa sun ɗauka wai yanzu ne muka shiga siyasa. Ba yanzu muka shiga ba. Ana harkar siyasa da ni tun 2001. Sai dai 'yan siyasa kala biyu ne, kamar yadda jami'an tsaro kala biyu ne. Akwai jami'in tsaro mai uniform, akwai maran uniform. Mu mun daɗe a siyasa da farin kaya ne. Dr. Yagena nan, former chief medical director na Federal Teaching Hospital a nan Tenuwa biyu, kuma former chairman na NITDA board. Lokacin da aka fara ƙoƙarin a shiga siyasa, marigayi Muhammadu Buhari shiga siyasa, muna cikin jama'ar da muka tashi tun daga Gombe muka je har gidansa muka roƙe shi shiga siyasa.
Ban cika magana akan siyasa ba sai abin da ya zama ba makawa. Ni ba dan siyasa ba ne, ban san siyasa ba, ban taɓa yin siyasa ba, ban taɓa zuwa meeting siyasa ba. Za ka ba na cikin masu da suka riƙe ciyaman ɗin jam'iyyar party, ba na cikin wanda suka riƙe sakatare, ban taɓa shiga meeting ɗin siyasa ba. Mu abin da muke shiga meeting ɗin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ban taɓa shiga
Yanzu abin da ka faɗa daidai ne, amma akwai justification. Historically, da yawa sun ɗauka wai yanzu ne muka shiga siyasa. Ba yanzu muka shiga ba. Ana harkar siyasa da ni tun 2001. Sai dai 'yan siyasa kala biyu ne, kamar yadda jami'an tsaro kala biyu ne. Akwai jami'in tsaro mai uniform, akwai maran uniform. Mu mun daɗe a siyasa da farin kaya ne. Dr. Yagena nan, former chief medical director na Federal Teaching Hospital a nan Tenuwa biyu, kuma former chairman na NITDA board. Lokacin da aka fara ƙoƙarin a shiga siyasa, marigayi Muhammadu Buhari shiga siyasa, muna cikin jama'ar da muka tashi tun daga Gombe muka je har gidansa muka roƙe shi shiga siyasa.